Ba za a yi takarar ba sabida an kasa cika mana alƙawari, kuma na yi watsi da jam'iyyar ADP nan take, inji Alan Waƙa. Mawaƙi Aminu Alan Waƙa ya fice daga jam'iyyar ADP ta Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, sannan ya yi wurgi da takarar majalisar tarayya da yake yi a ƙaramar hukumar Nasarawa. A cikin saƙon bidiyon da ya fitar, Alan ya yi da-na-sanin fitowa ya bayyana kansa a matsayin ɗan takara domin ya ce babu wata takardar shaida da cewar yana takarar da ya gani. Ya kuma zargi ƙungiyar 13-13 da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya jagoranta, wanda babban jigo ne a jam'iyyar ADP a Kano, da yi musu ingiza mai kan turuwa kan shiga jam'iyyar bisa sharaɗi. Sai dai ya ce daga baya ƙungiyar ta kasa yi masa kataɓis domin sanar da su matsayinsu, kurum an bar su da magana da waɗanda ba su da hurumi. Ala ya ce tuni ya aike wa jam'iyyar takardar sallama. Me ra'ayinku a kai?